أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jajirce wannan bayi na ba ne ba, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi da izinin Allah ne. Kuma in ƙarya nake yi, wallahi da ba kawo haka ba. In sharri nake yi ko zamba ko ƙazafi, ba za a kawo haka ba. Hujjoji nake badawa ƙarƙashin qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Masu zagi, masu adawa, masu inkari, har yanzu ba wanda ya kawo muku takarda ko ɗaya, sai dai a shiga babin sharri, babin ƙazafi, babin ƙarya, babin ɓata suna. Cikin wannan fitowa 100, wallahi wa'anda zan fara gode mawa na farko su ne wa'anda suka yi man ƙazafi, suka yi man sharri, suka yi man ƙage, suka yi man gadajjaba, suka kafa mana alminzar da tarko. Saboda me? Karkarar zunuban da zan samu na kafara daga miyagun ayyukansu, ibada ta ba ta samun su, ayyukana ba sa samun su. Irin wannan abun ne kawai zai iya karkare maka zunubai kuma ya ɗauko maka lada ayyukan mutane ya ɗora maka a ranar da babu naira, babu dala, babu dirhami, kai sefa ma ta Nijar babu ita, babu euro, babu duk wasu kuɗi. Ran nan ko a ɗauko aikin alherin wani a baka, ya zalunce ka, ya cuce ka, ya ma ƙarya, ya ma ƙazafi, ko kuma a ɗauki ayyukanka na sharri a ɗora masa, wa iyazu billah. Wannan shine sirrin wannan tafiya. Na biyu, wa'annan gode mawa, in miƙa godiya ta ta musamman, wallahi masu yi mana addu'a da wa'anda na san da wa'anda sani ba. Ina jin addu'a ku a jikina, wallahi ina ji. Dan da kaji kana ƙara samun zimma da ƙarfi da jajircewa, al'amari ne na ijaba addu'o'in wasu wa'anda ma baka san su ba. Masu addu'o'in nan ina ƙara godiya, abubuwan da kuka roƙa mana alheri kuma Allah ya ba ku fiye da su. Masu yi man sharri da ƙazafi da zambo da yarfel, na bakku da fitowar rana da faɗuwarta. Wanda suke yi bisa ga kuskure, Allah ya ganar da su. Wanda suke yi akan sani saboda kuɗin data da kuɗin ragon suna da kuɗin ragon layya da kuɗin addu'o'i da kuɗi daban-daban da mashina da kuɗin haya, to mun bakku da kwaɗayinku ya jagorance ku inda ya cancanta da ku ya jagorance ku. Sannan wasu daga cikin dattawan jihar Katsina, kaɗan daga cikinsu, suna ta kirana, suna ƙarfafa mana gwiwa. Ba zan faɗi sunayensu ba. Su ne mana addu'a, su ne mana fata alheri, kuma suna ba ni ƙarin haske akan wasu abubuwa, kuma na samu fa'ida da yawa a ciki. Ya zuwa yau, ya zuwa yanzu, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda ya taɓa bani sisin kwabo akan wannan jihadi. Kun ban san sisin kwabo na kowa akan wannan abu ne na sa kaina, ilhama ce na samu kuma nake yi, kuma na amince, kuma na sadaukar da rayuwata. In wannan abin shi ne sanadiyyar mutuwata, na ɗauka, na amince, na ɗora ma kaina, don ya fi dai a mutu a gidan giya, ya fi a mutu a gidan karuwai, ya fi a mutu wajen kalo-kalo, ya fi a mutu wajen a duba lamba, ya fi a duba wajen ana zama ana yaudara, ana cuta, ana fitar da kuɗin zalunci. Duk wannan aikin ya fi wannan ayyukan. In dai wa'anda ba su da asali, wa'anda suke zalunci, suke cuta, suke sama da faɗi, ake haɗa baki da su ana yaudarar mutane, ana cutar mutane ta hanyar kwangiloli daban-daban, ana ansa kuɗin gwamnati ba gaira ba sabar na zalunci. In dai wa'annan mutanen ba su ji kunyar fitowa su yi ƙarya ba, ba zan ji nauyin fitowa in faɗi gaskiya ba. In ta kama bata sunaye, Ban jin nauyin ambatan suna. In ta kama in ce an yi sata, zan ce an yi sata. An yi cuta, an yi cuta. An yi ƙarya, an yi ƙarya. An yaudara, an yaudara. Ba gudu ba ja da baya, ba wanda ya sai ya tsoratar da ni. Wallahi in dai za a samu mutane wa'anda kowa a muraran a bayyane an san su da tarihi na luwaɗi, an san su da tarihi na fasadi, an san su da tarihi na abubuwan waɗanda ba hankali a ciki, ba Allah ba a ciki. In dai wa'annan mutanen masu tarihin kawalci za su fito cikin mutane su bugi ƙirji, su shiga gidajen rediyo ko talabijin ko wajen biki, su bugi ƙirji, su yi rashin kunya, su yi rashin mutunci, a ɗebi dukiyar mutane a basu, su gina gidaje, su gina gidajen mai, su yi aure, su yi gine-gine. In ba su ji kunya ɗiba dukiyar mutane ana fasadi da ita ba, wallahi har abada ban jin kunya kama sunayensu, ban jin kunya faɗa abu kunya da suke yi, saboda me? Ba abin da za su iya mani. Masu sharri sun yi sharri, masu miyagun addu'o'i. Akwai wanda aka sa ya mana addu'a in mutu, ya mutu a wani ƙauye can, in kai ta wajen Kuntuwa, wajen mai ruwa, ya mutu yana cin wanda aka tara a wani gida a addu'a ya mutu, yana komawa ya mutu da kwana ɗaya. Yau ma Litinin ɗin nan akwai wata gagarumar da zama da za a yi ta yin addu'a cewa Allah ya kashe Mahadi. Ƙarya kuke yi wallahi, wallahi tallahi ƙarya kuke. Ba na mutuwa sai lokaci na yayi. Ita mutuwa muƙaddari ce, rubutatta ce. Ko mutuwa ne, ƙarya kuke, ba tsafin ku bane ba, ba borin ku bane ba, ba duba ku bace ba, ba surkullan ku bane ba. Wa'adi ne yayi, lokaci ne yayi, Allah ne ya kaddara mana mutuwa a wannan lokacin, ba ku ba. Duk wani najasa bai isa ya kashe mutum ba sai lokacinsa yayi. Magana wani ya tsorata ni ko ya firgita ni ko ya tada mu hankali ko ya kai ni ƙara kotu, ado ne. Bayan na sanya yar ciki da wando da hula, sai a zo a ɗaura mani babban riga, sai a sa mani alkyabba, sai a sa mani dara, sai a man rawani. Wannan shine abin da kuke mani. Ƙara bunƙasa ni kuke, ƙara ɗaukaka ni kuke, ƙara bani mahimmanci kuke a idan mutane ba ku sani ba. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran